Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu bibiyar mu da shirye-shirye a cikin shirye-shirye namu a cikin wannan gidan TV, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano TV. A yau ga babban baƙonmu, wato Sarki Usaini, wato ɗan mai kotso, wanda muke tare da shi a cikin wannan gidan TV. Kamar yadda muka muku alƙawari, sarki zai ziyarci cikin gidan wannan TV, to ga Allah ya kawo sarki. Sarki, barkanka da zuwa. Sarki, masu kallo da sauraron mu za su so su ji da wa muke tare.
Kana tare da Alhaji Usaini, Sarki Usaini dan mai kotso.
To Sarki Usaini, sai ka ɗan ɗaga muryarka, duniya tana jin ka.
Alhaji Usaini, Sarki Usaini dan mai kotso.
To.
Makaɗin yan dambe.
Makaɗin yan dambe. Za mu ce makaɗin yan dambe na da ko har na yanzu baba?
Har na yanzu ma.
Har na yanzu ma baba.
Ai ban da wani aiki an ba zuwa gurin dambe ba.
Gaskiya ne. To a Sarki Usaini, da farko ma za mu ce ya ka tsinci kanka a kiɗan wasan dambe?
Wato ka san kakannuna da iyayena kotso suka yi. To da na so an za su fita yawon kiɗa irin wannan na da a ƙauye. An na so ganin maroƙa baƙi suna zawa gidanmu, to na san tafiya ta zo, ni ku yin bar gida. Don kar a tafi da ni. Saboda haka sai in je in bi makaɗan kalangu, suna ina ɗaukar musu kalangu a kadan su bar nan kaɗa. Har ya zamanto wayannan wanda nake bi ina suna ɗora mun kalangun a kaya, zamanto kuma ni na fi su iya masu suke bi na. Ni nake koya zuri'a su ma. Ka ji yanda abin yake. Ban ko Allah ya nufi da kiɗan kalangun kotsan da na gada kuma ban yi ba.
To ka shiga kiɗan dambe, ya aka ka shiga kiɗan dambe?
Kiɗan dambe mu da yadda ake yin shi a da, gari gari ya ce kwambala. Sai yan wannan gari su je wannan gari su yi dambe, ba wani kuɗi lokacin, ba kuɗi ba ke ba da, abinci dai za a ba ku ci ku ƙoshi. An kuka yi dambe da yan garin shi kenan, ya ce to mu ma za ku za mu maida muku kwambalar ku. An kuka dawo su ma yan nan garin da ku aka yi dambe sa rana su ma su zo ƙauyen ku ayi. To ka ji mahawarin dambe kenan. Shi kuma ainihin wasan dambe dama kwarawa ne da mahauta, dama kuma ka san wasa ne da su tsakaninsu. To ka ji ga da dambe ya tsira daga kan kwarawa da mahauta.
To a wannan lokacin sarki ya shiga kiɗan kalan kiɗan dambe, ba da kana kiɗan kotso ko?
Ban yi ba kiɗan kotso.
Ba kai kiɗan kotson ba.
Eh, ya sun dai haife ni wanda suka yi.
Wanda suka yi ne suka haife ka. Kai kuma ka shiga gidan kiɗan dambe. To sarki, a wani gida ne wanda ka fara kiɗan dambe?
Eh, a nan Kano ne, kuma da abin ya yi ƙarfi aka so kai ne Maiduguri. Daga Maiduguri kuma ya biya, saboda ina tashi a motar katako ake kai na daga a motar katako na yanzu. Na tashi kenan.
Wai a wannan lokacin shine ya cika cikakken mai tashi a ɗauke shi a motar katako?
Eh, shi ne. An ba haka ba kwana 2 kana tafiya a wata mota kan kuje Lagos. Daga nan Kano. To da ta zo a motar katako, ni ma mukami na zo ake ɗauka na.
Ake ɗaukar ka.
Eh, har ina kumbura ga a motar katako.
To sarki, ka fara kiɗan dambe kamar yadda ka faɗa. Wanne gwanaye sarki ya fi so ya wa kiɗa tsakanin ɓangaren kudu da Jamus? Ko kuma kafin ma mu zo daga gwanaye wanda kake wa kiɗa sarki, ita kanta kudu da Jamus da Gurmaɗa, wada sarki ana tunanin a baya ai kamar dambe gida biyu ne, za a ce Jamus, za a ce kudu misali, ba a fito. Sarki, wai ya aka Gurmaɗa ta fito tukun?
Ai ba maganar Jamus ma a lokacin da ke huɗu.
To.
A farkon babu ma, babu ambaton wani Jamus ma.
To.
Kudu da arewa kawai.
Kudu da arewa kawai.
Eh, a lokacin kuma Daura ce da Kano, kuma dama ka san wasa ne tsakani. To kudu da arewa da ake damban da Daura ce da Kano kawai. To daga baya wannan suka shigo su Gurma da Fulani ne, kitso ne ma a kansu da an mun je Sokoto muke samun su.
To.
Daga baya da suka wanku Har su ma suka san su yi ado su yi abin nan, amma da Gurmaɗa kitso ne ma irin na mata a kansu.
Kitso irin na mata sosai baba.
Haka muke suke sa Sokoto. In sun zo Sokoto, mun zo Sokoto. Haka muke suke su da kitso aka. Amma dan bahucecce wanda dama aka san shi tun fil azil, Daura da Kano. Kuma su dama wasa ne a tsakanin jika ne da kaka ko? To kaji an da dambe.
To sarki, su wayannan misali Gurmaɗa da suka fito a farko, tun a wancan gashin kansa suke ci tun a wancan lokacin, ko kuma da suka zo sun rabu da wasu ne daga ciki?
Da suka shigo gari.
Na'am.
Sai suka yi ne suka kuɗi da arewa, suka ɗauka su arewawa ne. An ce su ware ma, an sun waran to ba sa yi da arewawan sai da kudu.
Sai da kudu.
Eh, to shi kenan sai aka yi tunda ma ba su yi kawai su kuɗi ma ɗan da ne suka kuɗi.
Sai suka haɗe da arewa ke.
Eh, su arewa ba sa son ma Gurmaɗa su kuɗi, dole suka kuɗi musu.
Ba sa so su shiga jikinsu misali a wannan lokacin.
Ba sa so. Eh, ko a gobe ko a yanzu ba are sosai na asali ya fi ƙaunar ba kude ma abokin dambe da Gurmaɗa wanda suke tare.
Sarki, da a haɗe suke misali, an ga ana zuwa gari gari din suna a haɗen da duk da ba sa so. Sarki, ko zai iya tuna mana me ya kawo rabuwar su ma misali aka ware?
Ƙabilanci.
Kamar yaya?
Saboda shi ba are iya ganin Bahaushe ne sak. Shi ku Gurmaɗa har iya ai suna jin Fulatanci ma. Duk abin da Gurmaɗa zai yi, shi ba are na asalin ganin yake ba ƙauye. Ya riga ya rena shi. Shi wannan shi ne ka kawai.
Shi ne ya kawo rabuwar.
Shi kuma dan ba tsaba Gurmaɗa shi an shigo ba wayo ba wani coge ba wani munamuna, dan ba kurin tsaba.
Eh, cewa.
Shi kuma ba aran mutum zai iya yin wani kulumboto ma, zai je yi wani neman neman sa ma akan damban, amma shi ba Gurmaɗa kawai damban ya sa a gaba.
Baba, misali na ji ka ce dan ba tsaba kawai. Yanzu baba, a cikin wannan ɓangaren uku, misali Gurmaɗa, Kudu, Jamus. Baban aka ce ka fitar da waɗanda su suka ɗauki damban ne kawai a ransu, suwa baba za ka ɗauka misali?
Daurawa.
Mayaƙa.
Daurawa.
Eh.
Su suka ɗauki damban aikinsu kawai. Ba don kuɗi ba, ba sa sa kuɗi ma a ransu, kuɗin daga ƙarshe ma da aka ɓata su da ba da kuɗi.
To arewa kenan za mu ce kenan.
Arewa ba.
Eh.
Eh.
To su Gurmaɗa ba da ake ganin yan gado ne baba, ana ganin cewa.
Bayan gado ba dai.
Na'am.
Na gaya maka ai daga ƙauye ma suke zuwa, Hulani ne da kitso akan suna jin Fulatanci ma. Amma a Fulanin ma wa irinsu daban.
To.
Ba ɗaya suke da kowane Bafulatani ba. Su za a ga suka ma Hausa ne amma suna jin Fulatanci. Su Gurmaɗa.
To baba, amma mun ji yanzu ana faɗar cewa su ne yan gado, su sha kunu su shafa a ciki, su suka gada. To baba, kana ganin wannan gadon ba za a gada musu wasan damban ba kenan ko yaya?
A wannan suna wanda yake faɗin iya faɗi san rai ne mai gajeren sani. Mai gajeren sani ne yake cewa ɗan asali.
To.
A ɗan asalin dambe Badauri. Shi ne bai iya kowace sana'a ba, bai san kowane wasa ba an ba damba ba.
Shi Badauri kenan baba.
Badauri ba.
Eh.
Kuma Badauri shi dan an in ya kashe ka a nan ma kana buƙata ya baka wansa sai baka.
Shi Badauri.
Eh.
Eh.
Shi ba kata ma mutuwar a jikin shi.
To baba, kamar misali su ɓangaren Gurmaɗa. Baba zai iya gaya mana wacce rawa suka da zuwan su, wacce rawa suka taka a filin a ɓangaren dambe?
Ina gaya maka ba su da muhimmanci mu a arewa suke suna gaba da kudu, amma kuma arewa sun ƙaunar kuda amma da su. Sun ƙaunar kuda amma da Gurmaɗa. A dole suka shigo ciki suka kwaɗi da arewa, arewa ba sa so. Su sun so an sun zo ma duk uwar haɗuwa da ya Kano. To sun huso shi ba arewa ya fi so an sun zo kanan masu ware suka ci wariya.
Baba, ka kalli dambe a baya na gwanaye daban-daban wanda ba za a manta da su a faɗin duniya ba.
Tun lokacin ana da mara.
Tun lokacin ana ɗamara baba.
Da baza.
Baba, da baza. Baba, wacce jarumta zaka kwatanto mana idan ka wacce ka taba gani wacce ba za ka manta da ita ba misali a ɓangaren haka dambe wacce ka gani?
A zamanin da aka kashe ɗan dambe na kirki gwani. To an yi bar garin. Ya taho duk ko kadara ke da ita zai sayar a kan Akan ya zo ya rama wannan kisa. An dai ka gani ya dawo. Kai wanda Eh.
Idan aka bige shi. Na'am.
An ka gani dama ka san da shiri da shirin ka zo. An yi zo zai yi banza da kai a filin, sai ka tarbe shi ma ya kiya, kuma a shirye yake da kai. Kuma kuna yin damban zai kashe ka. Dama ya gyaro ta.
Baba, misali kamar za mu ce akwai su ɓangaren manya wanda suka taka damba a baya, mu ɗauko kamar su irin za mu kawo su Umaru Gundumi, su Inusa Ɗan Cana da Na'am.
A huɗu ɗan Cana. Huɗu ɗan Cana.
Eh, a fitar ɗan Cana.
Bai kai kan shekaru, ba su kai kan manya ba da ka faɗa.
Ok, shekarun ɗan Cana bai kai kan manya ba.
Bai kai ba.
To baba, yanzu misali shi Gundumi za mu iya sa shi a wancan layin?
Eh.
To kamar su lokacin
Amma ɗan Cana ne karya masa alƙadari.
To yanzu misali baba, a lokacin su Gundumi, mu ɗauko daga can, daga lokacin su Gundumi baba, abin da ka gani na jarumta, waye za ka iya fitowa zakara a wannan lokaci nasu?
A lokacin su Gundumi? A ɗan Cana da ya taso ai shi ya zama zakara kudu da arewa.
A baba, ka ce ai ajiye ɗan Cana misali, kafin ɗan Cana nake so mu ji.
Kafin ɗan Cana?
Kamar su shi Umaru Gundumi da kuma su irin su Sula Sakwaya da sauransu baba, wanda suka buga wasanni a baya.
Irin su ɗan Kore.
Irin su, eh, yauwa, irin su baba, a cikin nan wani jarumi ne baba wanda za ka yi bugun gaba da shi a wannan lokacin?
Ƙanini. Ƙanini shi ne jarumi.
Anini. Eh, Anini shi yana ɓangaren Yana ɓangaren kudu shi ma.
Da Sula Sakwaya kudu, duk kudu. Duk a kudu suke. Su ne jarumai. Shi ƙani jarumi ne, wato namijin duniya, kuma a yau a yi gobe a daka a bari he Sule mai jikin mata.
Sule mai jikin mata.
Eh, duk a kudu suke. Sule Sakwaya kuma ai kashe shi ake. Iya kashe ana kashe shi. Shi kuma Ado Ɗan Kore an kayi dambansa ba kai kwarjinin shi ba. Shi da kwarjini kowane ɗan dambe.
Shi kwarjini ya fi kowane ɗan dambe shi Ado Ɗan Kore.
Saboda haɗa abin da yake da wuyar haɗuwa ya haɗa. Ya samu suna a damban da ya gamu da waƙa ta ɗan Anaci. Ga he kyakkyawa, ga he ba tsoro an shigo damban, ga he duk anda ka kalle ya kai in girmancin zai shiga ranka. To ka ji abin da ya haɗa uku iya da wuyar haɗuwa. Shi kuma ya haɗa.
Shi ya haɗa.
Eh, shi Ado Ɗan Kore ba. Ni a kansa ma na koyi kiɗan dambe.
Shi Ado Ɗan Kore. Babu gobiri mai kayan faɗa ba.
Duk daga bayan sai akan ya riga Ya riga su tasawa.
Duk yana daga bayan su.
Suka taso suke yi da shi.
Eh. To misali baba Eh, ɗan tsamo.
Ba ɗan tsamo ba.
Baba, mun ji ka taɓa mana ɓangaren jarumta ta kudu. A wa'annan lokacin su wa'annan jarumai. Baba, a ɓangaren kudu, a ɓangaren Jamus kuma wa za a ɗauko shi ma wanda za a faɗi?
Ai na ce maka ka cire magana kalmar Jamus.
To kudu Jamus, arewa za a ce baba.
Lokacin Yawwa.
Eh.
Saboda haka arewa a lokacin wanda suke jarumai.
To.
Alhaji Baban Kure. Sule ta Ƙala. To ka ji jarumai.
Jarumai.
Eh, su ne kan ka kai kan Kure sai sun karkashe ka. Shi Kure dama shi da ya zamanto shi gagara kowa, hin ƙarfin kowa ya ai.
Shi Kure.
Ya rasa. To an ka zo dama kan ka kai kan shi lokacin dan ban za ka tarbo mutum an yi da yara sai ka kai suka je kan shi.
To.
To kan ka kai kan shi sun karkashe ka.
Kan kai je kan Kure.
Eh, kan ka je kan shi sun kashe ka. Sa Alhaji Baban Kure sun kashe ka.
To baba, mun ji Sarki Hussein, mun ji ka taba mana ɓangaren kudu, ka taba mana ɓangaren Jamus, ɓangaren Gurma da kuma za a ɗauko a wannan lokacin?
Gurin ma da ba daɗiya suka yi ba.
Eh, misali a cikin su misali ba za a iya samo ko da mutum ɗaya shi ma wanda za a iya dan kwatanta ƙoƙarinsa ba?
Ruwa. Ruwa.
Ruwan Gurmare. Gurmare. Eh.
Shi ya yi dan ƙoƙari.
Shi ya ɗan ƙoƙari. To baba, ya za ka haɗa su ƙoƙarinsa da shi da Gundumi?
Damban ne shi Gundumi ai zauwa ya zama ƙato yau da ƙatintar ko bata zama ta banza ba. Sai ya zama ya hau ƙarfin duk wanda za su yi damba.
To shi Gundumi kenan.
Gundumi ba.
Eh, ya fi ƙarfin
Shi ko Ruwa ai ba ƙato ba ne. Ba ƙato ba ne. Sai dai Allah ya ɗaukaka shi a kan damban.
Shi Gundumi.
Shi Ruwa.
Eh.
Ba ƙato ba ne, amma shi gundumi ai da gwanintar da kuma ƙato ne.
Da kuma girma da ƙarfi.
Eh, da ƙarfi.
Eh.
Ƙwarai ku, da iyawa.
Da iyawa.
Da haɗe da ya haɗa su.
Eh, ya iya. Duniya za ta ga cewa a lokacin dai an kalle shi.
Wannan Amma ni fa ba san shi nake ba, wai ina kan ina dan gurin aikin kan nake hudin gaskiya.
Eh baba.
Azal kawai.
A shi baba, shi gunduman ba.
Eh, ba san shi nake ba.
Eh.
Amma
To baba, saboda me zaka ce baka son gundumi? Shi shi ba mun jarumi ne.
saboda Duk wanda nake so ya karkashe su.
Au, duk waɗanda kake so Gundumi ya bige su.
Ya kashe. Eh.
Shi yasa baba baka Eh.
Ba na son shi. Eh.
Ya baka wahala kenan baba.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Ƙwarai kuwa. Shi ma har ya gano kuma shi ban na son sa ma.
Eh, da kansa.
Ƙwarai kuwa, shi ma baya ra'ayina.
To baba, wace ɓanna ce wacce zaka iya tunawa, wacce in ka ganta zaka tuna, wacce gundumi ma bata ɓace ma ba?
Eh, ba dan damban da ya karkashe wanda raina ya ɓaci ba ɓangare na suke ba. Ba a kudu suke.
A kudu suke.
Eh, ni ko ba are ne tantagariya.
Eh.
Kaga kisan Ado Ɗan Kore da su Sakwaya.
Eh, wanda gundumi ya musu.
To wannan su sun ɓata min rai. Saboda ina bala'an san su, ban na so in ga ƙwarzane a jikin Ado Ɗan Kore, kuma a kudu yake.
Baba, masu kallo za su sun ji ka ce kai ba are ne, wanda ana ganin cewa kamar makaɗi baya fitowa ya nuna inda yake. Baba, a zamanin ku don makaɗi ya fito ya nuna inda yake, babu wani abu a wannan lokaci, ba za a dinga tunanin wani abu ba?
Akwai wani abu.
To.
Ai komi ana samun ci gaba.
To.
Daga ƙarshe kai ya riƙa waye, aka riƙa ci gaba ana ɓoyewa. A da ni na ɓullo ma ina arewa in wa ba kuɗi kiɗa, in wa ba arewa kiɗa, in wa ba kuɗi. Ni na ɓullo wannan duk duniya. A da baka isa ba kana arewa ka kaɗa mutumin kudu, sai a fasa maka lungu. Amma a tasawa tun Allah ya tsare ni, kaɗai ne na ɓullo da wannan.
Wato da idan ka ɗauki ɓangare baba.
Ni ma ba gagara ba ce, Allah kawai tsare ni.
Baba, idan ka ɗauki ɓangare sai dai ka tsaya a ɓangaren.
Idan ka tsaya a ɓangaren.
Idan jamawa kake, idan arewa kake wa kiɗa, sai dai kai wa arewa. Idan kudu kake wa kiɗa, sai dai kai wa kudu. To kai ne ka fara haɗawa haɗaka duka.
Eh, in haɗawa, in kaɗa wannan, kaɗa wannan, su fito a filin gaba ɗaya ba. Dama da kai abokin da ɗan dambe ya ji na kaɗa abokin dan mahi ma ya san kan shi ne daga wannan sai ga iya neman zaren shi an auni gunki. Ya san shi zan kira. To kan ya karɓi zaren na ma sai ji na koma kan shi na kira shi. An ka hoto kuma dole kai an na kira ka. Sai dai an ban kira ka ba, amma an na kira ka dan ba kama ka dole.
Sarki, kaji mutane sun ji cewa kamar yadda kai bayani cewa kai ba'are ne.
Tantagarya kuma.
Tantagarya. To sarki, amma yanzu daga baya ka ce an dawo zamani ya zo ana ɓoyewa. To sarki, yanzu gashi kiɗan dambe ya zama Ya zama abin da ya zama.
abin da ya zama.
Ko sarki me zai kalli yanzu makaɗan zamani da su na da, me zai kwatanta mana a wannan fage?
Ka san je ina zuwa gidan damba ko yau he na je.
Na'am.
Amma ina kan banki sai a yi damba a tashi ban waɗi maka labarin damba ɗaya ba, saboda ba kallon sama ban na ina harkan gabana.
Saboda me baba?
Saboda ba damba ba ne ma nake gani, ni dai ina zuwa ne saboda ɗan kuɗin da ake bani. Amma ban ɗauka wani damba ba ne wani zan har zan tsaya an kallata an
Baba, ba za ka kalli damben yanzu ka kwatanta shi da irin alamun irin na da ba ko yaya?
Yaya ma za a ga haɗa shi ma, haɗa shi ma ba a yi ba. Na yanzu shirme ma suke yi.
To baba, da kuwa ne ba su yi yadda ya kamata ko yaya?
Ai kaji na ce shirme, an da aka ce shirme ko an ji abu yana harka ta lalace. Ai kaga suna ji na yanzu.
Haka ne.
An ba shirme ba ne suke, wani ya zo gurin wajen kai bani ansa. In gaya min shirme yake yi kuma.
To abin zai ra'ayi su ma su gyara su yi irin kamar inda mutanen da suka yi.
Yawa abin ya yi nisa. Bakin alƙalami ya bushe.
Eh. To sai dai a bar su a kan shirman su ta yi.
Yanzu asirin dan man ma ina yake?
Ta.
An daina. A da kuwa ai kaji na gaya maka tun maganar mu na baya. A da an ka kashe mutum kamar a nan Kano an ka kashe shi a stadium, to ba zai kwan a kanan ba, gida zai je, an yi dawo kuma sai ya kashe ka. Ya je da malamansu da wani kulumbotansu ya yi an zo an dai kaya da kuyi zai kashe ka, an kuma ka ƙi ya ba wani abokinsa ya kashe ka. Kai din da an dai ka dan man da kai a tafiyar su ya an kashe ka.
Ta. Baba, an ga kai makaɗin Mamman Raba Gardama ne.
Kuma makaɗin Inusa Ɗan Cana ne. Baba, wani jarumi ka fi so kaga ka a fage ka ɗauko kiɗansa kana yi?
Jarumi kamar yaya? Wanda an Jarumta?
Jarumta wanda kai kanka ka yarda da jarumtarsa misali, wanda kuma idan kana kiɗansa har ba ka so ka daina.
A wanda an ina kiɗansa ban na son daina, Ɗan Cana ne.
Ɗan Cana ne. Wasu kuma suna ganin cewa kamar Mamman Raba Gardama ka fi gwazantawa da kalangu.
Shi jarumi ne, kuma ni dole ne ai, tunda makaɗin arewa ne shi ko ɗan arewa ne. Shi ko Ɗan Cana ƙaunar ce tsaba. Har mahaifinsa ya iya samun labarin ƙaunar da nake a Ɗan Cana, ya tako daga ƙauye Indabu, sunan ƙauyensu, ya zo Kano. Ya ce a nuna mai Sarki Usain dan mai kotso, aka ce gashi. Ya ce Inusa, ka ɗauke ka kai gida. Ɗan Cana ya ɗauke ni ya kai ni can ƙauyensu Indabu. Aka mun goma ta arziki.
A can ƙauyen.
Eh, aka mun goma ta arziki. Yan unguwa ma suka riƙa zuwa, ba da kayan kiɗa ba wani je. A zo dai a gani, yan unguwa ma suka zo suka yi ta zuba min kuɗi. Wannan shine makaɗin nan na Inusa? Eh, ai shine Hussein dan mai kozo, a ce shine Sarki Hussein. Aka haɗa min kuɗi na dawo Kano saboda Ɗan Cana. Shi ɗan ƙauyen Wudil ne ai.
Baba, wacce jarumta Inusa Ɗan Cana ya burge ka?
Yawwa, na ji daɗin wannan tambayar. Gundumi mutum ne mai kuri, mai hwariya, kuma Allah ya haɗa mu da rashin ƙauna tsakanina da shi. Shi bai ɗauke ni ba makaɗi, ni ko ban ɗauke shi gwani ba. Shi ya fi son makaɗansu na ƙauyensu na Sokoto. Ni kuma a nan Kano ban da gwana da suka fice su Ɗan Canan Kudawa. A arewa nake, amma ni ne makaɗinsu. To saboda haka Gundumi a lokacin ni ban ƙi ba, duk taka da za a kashe shi. Kuma a arewa yake. Saboda haka Ɗan Cana kuma sai gaba ɗaya ya riga ya gama ma da ni. Da mahaifinsa ya zo ya ce a nuna mishi ni, aka nuna ni, ya ɗauke ni. Muka je ƙauyen can inda ba ƙauyen Wudil. Aka mun goma ta arziki. Kaga ba na yadda ba da sani na a yi wa Ɗan Cana illa. Sai dai an ba hannuna. Domin an ne yadda aka masa illa da sani na, amana ya ta tambaye ni ta wani gidan nasu da aka kai ni.
Baba, baka gaya mana jarumtar da Inusa Ɗan Cana yayi kake ƙaunarsa ba.
Kashe Gundumi da ya ci doki da Gundumi a Damagaram. Duk wani tsazube tsazube na arewa sai da aka gama Ɗan Cana. Gundumi sai ya zo ya ɗauki, lokacin ni kaɗai ne nake da lasifika. Sai ya zo ya karɓi lasifika a gona, ya ce makaɗi an ya cika makaɗi ne shi mai tashi, ni kenan.
In ji.
In ji Gundumi. Ya an babu mutanen an bashi ɗan damban zai kawo in buga, ya kawo min jakuna riƙa duka. Gundumi yake gaya mu haka a fili.
Yake gaya ma, na'am.
Shi kenan sai na aika na ce shi kuma na san Ɗan Cana suna yin dambar Ɗan Cana, Ɗan Cana kai shi zai yi. Kuma Allah ya ɗora mai tsoron Ɗan Cana. Sai na aika Kano ce maza maza Ɗan Cana ya zo, ina neman sa, amma ga na Damagaram, ga na Nijar. Ɗan Cana aka gaya masa iya Maiduguri. Nan ma bai kun ba Maiduguri. Ya taho Kano, ba ya gari ya taho Damagaram. Gundumi ya ganin Ɗan Cana ya san aika mana ya zo, da na kalli jikin ya na gadi ya san, na ce a wannan ya samu.
Ya samu.
Ya samu.
Daga cikin Gundumi ya yi sanyi.
Eh, na ce a wannan ya samu. Aka zo kuwa aka ce aka kawo doki da sirdi. Sarkin Damagaram ya ba da doki da sirdi da kaya, aka haɗa zuwa dokin nan. Aka zo aka ce ina mai son dambe da Gundumi a doki.
An sa doki.
Eh, sai Gundumi da ya ga Ɗan Cana, ya san Ɗan Cana kama zai zo ce ai ba ni za a sa doki ba, Ɗan Cana ya kamata a sa doki wanda zai da shi ya ɗauka. Aka ce a ya aka ce to mu ba mu san wannan ba, inda magana suka ce amma bari mu kira Sarki Usaini ya gaya mana yadda za a yi. Da aka kawo na ce ai Gundumi kai ya cancanta a sawa doki. Domin kai ka gagara, kai ne gwani. Gwani zakara shi yake sa doki dama.
Kaga dan baya kama dole da ɗan Cana. Shi kuma ɗan Cana ya san an aka sa gundumi ɗauka zai yi.
Ta.
Amma an shi aka sa gundumi sai ya ki ɗauka.
Ta.
To ka ji fulan ɗin na ya aka sa ya kace to ga doki a ƙafar gundumi, an sa a gundumi doki, mai san dambar shi Ya zo ya ɗauka.
ya zo ya ɗauka.
Ɗan Cana ce ya ɗauka.
Ta.
Kuma ba dama ce ba zai yi ba. Sai ya zo ya ce a sa wani ma ina so in ɗauka. Na ce ai ba wani za a sa an ba kai ba, kai ne gwani.
Ta.
Sai ya zo ya je ya ce musu a sa wani, suka ce a'a, ai ga wanda muka kawo don ya mana gyara ya faɗi wanda ya kamata, ya ce kai ya kamata a samu, kuma kai muka sa ba za mu canja ba. Eh. Dole suka yi damban da suka yi turmi biyu a ƙa'ida. An aka sa muku doki, an ka ce ka gaji ka mutu. An ka ce ka yi targaɗe ka mutu.
Tunda ka kasa kenan. Eh.
Shikenan da aka yi turmi biyu da ya juya ya ce, ya zo ya ce mun, ni bai taɓa ce min ranka ya bai heran nan shi gundumi.
Shi gundumi.
Eh, heran ne ya zo duk ya ce ranka ya ni fa hannu na san ni ce a ba ni za a gaya haka ba. Je ka gaya wa masu dokin gasu can.
To.
Da ya je gurin suka ce a ka je ga gurin wanda shari'a dan ba take hannun sarki Usaini. Na ce a shari'a ta ce su koma dan ba kawai ko ce ya bai dan cana doki.
Aka zo gurka aka tambaya, aka tambaye ka ya za a yi.
Eh, na ce a ƙa'ida an yi ce ba ya koma ba, dan cana ya ci doki. Ya ce ba zai koma ba. Aka ce to dan cana ga doki na asirci.
Kuma aka ba dan cana doki.
Eh, shi ne kake ji a waƙa yana cewa zandar muka je wasa ga doki na hasirti. Ya doki gundumi ya rarrace. Na ce taho ba mu guri gatan wofi. Da can gwanin ruwa mai yaƙi ne.
Babu wannan jarumta ita ta ƙara sa ka ƙara son gundumi, ka ƙara son Inusa ɗan Cana sosai.
Ɗan Cana. Eh, kuma ya san gurin makiya ne zan kai shi, ya ce na ce an kaya yadda da Allah amma ba za su barka haka ba. Mu je zan tafi da kai da magaran, ya ce mu je. Ya ce shi ya biya min kuɗin mota da yara na mu bakwai. Ya ce zan same ku lokaci kaza, lokacin ku da ya gashi ya same mu a da magaran.
A lokacin. Ta ka ji jarumai a lokacin baya.
Kaga na yanzu ne ba za su yadda ba, ni ba a ɓangaren sa nake ba, ya ɗauke an kai gurin masada. Amma ya yadda.
Gaskiya ne. To sarki, ka faɗi jarumta ta Inusa ɗan Cana, kuma ka faɗi me yayi kake ƙaunar Inusa ɗan Cana.
Kuma Yawwa, ka ji na ji daɗin da ka ce me yayi nake ƙaunar shi.
Na'am.
Ba wannan jarumta ta sa nake ƙaunar shi ba. Sai aka zo ɗaukar sa Kaduna. Da aka kai shi Kaduna sai aka ba su manyan kaya. Shi wannan manyan kaya daga Kaduna sai ya ce shi sai ya aiko su Kano ce a kaya sarki Usaini wannan irin kayansa ne.
Su wayannan manyan kaya.
Eh. Shi dan Cana, to kai dalilin da dan Cana ya na fi sani da kowa ma ni.
Aka ba shi manyan kaya.
Eh.
Ya ce wannan manyan kaya a ɗauko a kawo sarki Usaini.
A Kano ba. Shi ko iya Kaduna. To kaji muharin da ya daɗa shiga raina ba jarumtar ba.
To sarki, an yi damba a gabanka tsakanin Inusa ɗan Cana da Mamman Raba Gardama. Ko ya sarki ya ji a ransa a wannan damban, kowa sarki yake so ya ga yayi nasara a wannan dambe? Tunda dai wancan gwaninka ne, wannan ma gwaninka ne.
Na fi son ɗan Cana ya yi gwaninta.
A lokacin?
Eh, saboda shi Raba Gardama a arewa yake, a arewa nake, amma bai ƙaunata ko kaɗan saboda kiɗan kudu da nake yi. Ni kuma ba zai hana ni kiɗan kudun ba. Saboda wanda suka fito da ni kiɗan damben ma da farko ma kudawa ne, kuma ni Allah ya yi ni arewa. Ka gani ba zan dan na zama wani abu ba zan ƙi su ba. To shi kuma mun baya ƙaunar da jikawa wani ba kuɗi kiɗa. Ɗan dambe gaba ɗaya da wuya ka samu mai baƙin cikin ba kuɗi irin Raba Gardama.
Mai baƙin cikin Jamus, mai baƙin ciki.
Na raba ya ga ka shaurari ba kuɗi ba.
Eh.
A
Shi sai dai misali ka zo ɓangaren arewa kawai. Eh, ba zai so
amma an dai ba kuɗi zaka wa ba kuɗi kiɗa, to Raba Gardama ko ba an ba tsoron ka yake ba ma sai ya fasa ma kalangu. Ni kai duk makaɗin da suka yi suka marki da bai fasa kalangu ba. Mu ko dama ina tayin ya san a kintsa muke zuwa da kowane mai kalangu, an ka duba a gabansa akwai gora a binne.
Gora.
Eh, saboda an yi taso in muka yi wani abu ma muka ya taso da niyyar faɗa kan yi so ba mu mun kintsa.
Kun kin tsara gora ku.
Eh, to da ya san wannan mu bai taɓa latsa mu ba akan haka.
Bai taɓa
Amma ya fasa wa makaɗa da yawa kalangu Mamman.
Da dama kuma sai makaɗan shi.
Baba, kamar yadda aka ce Mamman dama marigimi ne, Allah ji kansa. A baya an ce a jihar Legas ma an taɓa haɗuwa a cikin gidan dambe, aka ce ba za a yi kiɗan, aka ce in Mamman ya zo a tashi a fita, wanda ka taɓa ba mu labari. Aka ce ƙarshe sai leko aka ga Mamman yana ta sumar da mutane a waje. Sarki.
Da aka ce an Mamman ɗan kallo ne na kudu.
To.
Suka ce to mu dan ba an Mamman ya shigo mu dan ba sai a tashi kawai ya ishe mu.
Eh.
Saboda haka ya zo ni cewa Mamman, to Mamman yau fa kaji kaji yanda kudawa suka tsara.
To.
An kashe gadon mahuta za su an dai kai dambe. Ya ce to ka je ka zauna gurin kiɗanka.
Ta.
To akwai shaida wanda an ya bullo, kowa zai san ya bullo.
Cikin gidan dambe.
Eh, da na hangi kansa yan ciri takensa.
Eh.
To da a suna ji na ciri taken sun san shi ne bullo, ya ciɓa suka ta za su fita.
Kowa yana tashi yana fita.
To a ya tara hanyar.
Ya tara bakin ƙofa.
Eh, naushe shi. Mutane suka yi dala ta matattu.
A'a, Idan ya bige.
Hanyar ta cuye aka ce wai me cuye, aka ce Mamman ne ya tare hanyar da ke kashe mutane.
Yake bige.
Sai kai ba sai ku harɗu ɓangare ɗaya, dama kewayen kwano ne, ku kare nan ku huta.
Sai a fita ta kwano.
Eh, da aka wa gurin warai.
To ba duk daga ya suma da mutum sai ɗora ɗaya kan ɗaya.
Eh, kai za ka faɗi da kanka, ba shi da ba.
Eh.
Ka ci wa kan dan uwanka. Ya mace.
Subhanallahi. Ta ija. To masu kallon mu dai kasance da mu a cikin wannan gidan TV kamar yadda kuke jin Sarki Usaini, saboda duba da yanayin tsufa sarki ba kamar da ba, balantana a ce za mu ɗauki lokaci da yawa muna jin tariye-tariye, dan tariye-tariyen ba za su ƙare ba. A in Allah ya soya da wani lokaci za mu iya ƙara gayyatar sarki cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato na Musbahu Kano TV kamar yadda kuke kallo. Sarki, akwai iyayen gidanka, wato masoyanka wanda suka nuna ma ƙauna tun a baya lokacin da kake tsaka da kan wannan kiɗa. Sarki, wanne gaishe da su za ka yi a faɗin duniya wanda za ka iya tunanin sunansa? Na san wasu ba manta su ba.
Eh, to Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu, Allah ka yafe musu kurakuransu.
Amin.
Ai ban ni kamar ai Sani Babura ta baku. Ban ni sama da shi. Kusan Allah ya ɗaga ni, ya ɗaga ni. Domin ɗaga makaɗi a dinga masa kyauta babba. To shi ya fara mun babbar kyauta a Babura. Alhaji Sani Babura ba.
Eh.
Daga shi kuma sai wani ɗan karkarna.
To.
To wannan waɗan karkarnan da ya taso shi ya dole shi ya taushe kowa.
Shi ya ma madadin wancan, ya ma madadin wancan.
Eh, to dama kuma ga ƙaunar ga ita karkarna ta fi ko ina a sunan 'yan damba dama. Saboda haka sai suka ta suke gani na da ubansa.
To.
Da ubansu muna wasa da su. Uban ni bafulatani ne, su kuma irin gidansu duk bare bari ne. Kaga akwai wasa tsakanina. To an sai ga muna wasa da uban nan, su kuma ga shi lokacin su ne su ta yi min alheri, ba sa mun wasan masu mai da ni kamar uba.
Sarki, gashi yanzu ka tsufa kuma da ɓangaren harkar kiɗa, kuma da yawa wasu za gani cewa sun tafi ga yaransu wanda suka raina suke yawa. Ko sarki yanzu ya bai yara wanda za a ce yau ga wani a madadin Sarki Usaini a faɗin duniya?
Ni a yau an na tafi kalangu ma baka gani a gidana ba don ban mai.
Me yasa?
Ba su yi kawai. Dama ‘ya'yana maza wanda Allah ya ban suka ya bar su Nura. Nura ya iya kiɗan, ya iya waƙar, ɗinki ne kawai bai iya ba, shi ko ba zai yi ba, ba shi ba kiɗan ba ne a ran shi. Yanzu an ba don ni ba ma Nura ko yawo ba zai je gidan dambe ba. Don ya san ina zuwa ne dole ya je, ko ba zai komai ba dole ya je. Amma ni an na tafi kiɗa ya tafi daga gidana.
To shi ra'ayin ne ba su ko kuma sarki ne bai zauna da su ya nuna musu ba?
Ba ra'ayi. A shi ne ba ra'ayi. Ai da suna da kake baka ke dan ka nuna ɗanka ba an dai ta ƙaruwa ce. To shi ne ba ra'ayi kawai. Shi kuma dama su biyu ne mazan, shi kuma da ko kwatanta ma ba yi.
Shi ko kwatanta ma kiɗan ma baya yi.
Baka nake ni ma. Baka nake ni. Sai gyaran babura kawai.
Yake yi. Yanzu shi kenan.
Wanda yake jin daɗi kuma.
Eh.
Dan ban ni ma ban na sha'awa ɗana ya yi kiɗa.
Ah, me yasa sarki?
Saboda na san ba wata hanya ba ce mai ɓullewa.
Ah, A yanzu ne sarki ba mai ɓullewa ko tun a da kana tunanin?
A yanzu ba mai ɓullewa ba ne. Na san dafin da na ɗauka ba za su ɗauka ba. Saboda ni na girma da babana a tsaye yake a kaina har Allah ya karɓi ransa. Har iya da ransa ya shekarar dama ina tashi tukun ya rasu. To kaga komai kenan, shi da kansa ma yake cewa ɗan nan na ɗaya fa, duk abin da mutum yake ya bar min shi. Shi mahaifina ba shi da magana, ce ɗan nan na ɗaya. In ji shi na sa ido, duk abin da mutum yake ya ƙyale shi.
Misali sarki, mun ji kayi wata magana ka ce dabin da ka ɗauka. Misali ba mun gani kamar a ce baba a cikin fili yan damba ne sarki, wanda ake cewa an sa azarci ko an sa abin nan.
Ba shi ba.
To kuma makaɗa ko akwai naku damban da kuke yi Misali?
Ba shi ba. Jefe-jefe asiri.
A ku makaɗa kenan?
Eh.
Irin wannan tana iya faruwa?
Tana faruwa.
To.
Tana faruwa domin akwai, ba na mantawa, wani amini na da ya zo ya zauna gurin kiɗa, shi kenan baya gani.
Baya gani.
To. Amma kuma da an tara daga nan baya wuta, shi kenan wurin lafiya.
Zai ringa gani. Ta.
To da ya gaya min, na kai shi wani ƙauye. Allah ya taimaka. Ya samu lafiya.
To yanzu me zaka ce wa 'yan baya akan wannan haka?
Goyon baya ina suke ma yanzu?
Babu su?
Babu su. Na gaya ma yanzu kawai saboda wani dan kuɗi dai da ake dan ban na zo gida in ci abinci nake zuwa gidan dambe. Da gidan dambe ma ba zan je ba yanzu. Dan yanzu in ka tambayi labarin dambe ma a gidan dambe yanzu ba an na hoto ba abin da na gani.
Ba abin da ka gani, ba za ka iya shaida komai ba.
Ba abin da na gani. Ba za ba abin da na gani.
Ta masu mu dai, kamar yadda muke ƙara gaya muku, kar mu tsawaita. Sarki Usaini, kun ga da yanayin jiki da kuma abin nan, saboda haka da muna cewa in Allah da za mu buɗe layin waya na kira, saboda akwai wanda za su iya kira sarki. To amma mun buɗe layin kiran ba mu sami, don tun ɗazu dai kafin mu buɗe layin mun ga ƙoƙarin wasu na ta ƙoƙarin kira wanda za su kirawo su wa sarki barka da zuwa cikin gidan wannan TV. To amma yanzu saboda lokaci, dama mun ce muku in Allah za mu iya ɗaukar rabin awa ko minti 35 a cikin wannan tattaunawa tamu da sarki. Sarki dai kun ji inda muka tattauna da sarki, kuma in Allah da idan mai yiwuwa ta yiwu nan gaban inda lokaci, in Allah da wutar za mu ƙara gayyato muku sarki a cikin wannan gidan TV namu mai albarka na Musbahu Kano YouTube. Kar ku manta kuna tare da Musbahu Kano TV, kuma muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Sannan akwai maganin olsa, wanda maganin olsa nan namu in Allah ya so da idan olsa ta dame ka duk inda kake za mu tura ma da shi, kuma da ikon Allah za ka samu nasara. Wannan olsa za ka rabu da ita da ikon Allah. Saboda haka idan ka tashi ka iya kiran mu a lambobi kamar haka wanda muke kira 081 45 39 63 33. Wannan lambobi dai muna rubuta muku su akan wato alamu wanda kuke kallo na yau da gobe a cikin wannan gidan TV. Sarki, muna maka fatan alkhairi, kuma wanda suka saurare ka a cikin wannan gidan TV su ma kuma sun ji daɗi da wannan zuwan da kai. Sarki, me zaka ce a ƙarshe?
Allah ya saka mu da alheri, kuma Allah ya tsare mu, ya tsare mu gaba ɗaya.
To masu kallon mu, ni da na shirya wannan shiri na gabatar, Musbahu Kano TV, nake cewa mu huta lafiya.